Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, maza da mata da suke sauraron mu a cikin wannan aiki da muke na ƙasa, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi ba mu kwanciyar hankali da haɗin kai a cikin ƙasarmu, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Jagoran ƙasa, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiyani, Ubangiji Allah da shi da tawagar shi da suke aiki, Allah ka ba su haɗin kai kuma ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Su kuma tsakanin su Allah ka ƙara musu haɗin kai fiye da yadda haɗin kan yake yanzu, bijahin Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, muna kawo muku bayanai akan sabon ɗan gudun hijira, ko in ce ɗan gudun hijira da ya canza ƙasa, saboda muna son mu sanar da ku al'ummar Nijar abinda mun kai muku bayani can baya. To kun ga sannu a hankali bayanai na gaskiya suna ƙara tabbata bisa ga waɗanda sun ka shaida halayen wannan shaidani, wannan mara dalili, mara alƙibla, shine Ahmad Mustapha Tangaza Abdulkadir, mara dalili, mai idanun kwalba. Kuma kun ga ya riɓa yake nan sunayen shi, tunda har ya samu wata ƙasa yanzu wanda yake ya ɗauki sunan takaddun shi da wannan suna na Ahmad Mustapha Tangaza. To, alhamdulillahi, don haka ‘yan uwa masu albarka, muke ce muku al'ummar Nijar, ku saurari abin da ƙasa take gaya muku, ku daina sauraren abin da wanda ba ɗan ƙasa ba yake gaya muku ba. Abubuwa da yawa kun ji dai kuma daga cikin abokansa waɗanda suke ji da su sun ka tona mishi asiri, sun ka ce gidajen da yake da su hawa 15 biyar har kusan guda uku, ƙasa da waɗanda ma mu muka gaya muku, kuma haka nan ne. To don haka kun ga shi ba ƙaramin aikin shi ba ne cin amana. Ya ci amana abokan tahiyar shi, shina kuma ci gaba da cin amana su, saboda shi rayuwar shi ce ya sani, babu ruwan shi da rayuwar wani. Kun ga tahiya tare ta amana ake so, ba ta cin amana ba. To shi dama tun ainihin da ya taso, in kun ka saurari wannan bayani da muke tafe da shi akan wannan bawan Allah, za ku san cewa shi ainihi ma ba a san asalin koshin shi ɗan Nijar ba ne, tunda ainihi babu tabbacin maganin su, ba shi da tabbaci ga gari. Da haka mutanenmu na Nijar, surtout waɗanda suke zaune a cikin diaspora, suka ɗauki yardarsu sun ka ba Abdulkadir Mai Dalili, za ku ji tarihin shi yanzu gabakin da ba shi ƙarya, kuma gabakin da yana cewa shi kaɗai Allah zai tambaya a cikin kabarin shi bisa abubuwan da zai faɗi game da wannan bawan Allah in akwai ƙarya a ciki. Ashe kuma wanda ya san Allah shine ke tuna kabarin shi. Jagoran ƙasa, shugaban al'umma, ya yi irin bayani wanda yake kamanceceniya da wannan lokacin da ya ɗauki ƙasa, ya ce shi kaɗai Allah zai tambaya bisa ga amanar da ya bashi ta al'umma. Don haka shi abin duniya ba shi ba ne a gaban shi, ma'ana Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiyani. Kun ga ta tabbata, bayanin da bawan Allah nan yayi ma al'ummar mu ta Nijar ya tabbata haka ne. Don haka ƴan uwa masu albarka, za mu yi ma ƙasar mu addu'a, za mu bar wannan bawan Allah wanda ya yi zama tare da wannan shaidani Abdulkadir Mai Dalili, mara dalili, mai idanun kwalba, kuma Mustapha Ahmad Tangaza, abin da yake rubuce a cikin fasfor ɗin shi da yayi a cikin ƙasar Najeriya, ba sai ma an buɗe muku ba, ba sai an rufe ba, dole a buɗe a faɗa muku. Don haka bayanai da yawa da shi wannan shaiɗanin mutum da abokanan shi shike turowa ga al'ummar mu ta Nijar ba na Nijar ba ne, shina ɗauka su ne saboda 'yan ta'adda su sun samu wurin gindin zama ne a can, shi yasa shi kuma ya samu gindin yi musu ƙarya, shi ce ga abin da aka yi a Nijar, alhali ba haka ba ne. Ku riƙa kula da abin da Télé Sahel da gidan rediyo na ƙasa na gidan rediyon Nijar yake ba da bayani. Don haka yan uwa masu albarka, za mu bar ku da wannan bawan Allah bayan mun yi wa ƙasa addu'a. Allah shi ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shi tsare mana iyakokinmu, kuma shi ba kuma jami'an tsaronmu nasara su kare mana ƙasarmu gabar da yamma. Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka da damuna mai albarka wadda dabbobinmu da al'ummarmu za su ƙaru, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Za mu bar ku da wannan bawan Allah wanda ya san halin wannan shaidanin mutum da yake bata mana sunan ƙasa, shi ci gaba da ba da bayani. Bismillah, bawan Allah, ɗan Nijar na gari, masoyin kuma Nijar.
Barkatu masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan ku ne cikin ƙoshin lafiya, waɗanda suka tashi kuma sun tashi cikin ƙoshin lafiya. Yau zani bidiyo ne na 27. Yau muna ranar 3 ga watan 6 shekara ta 2024.
Kamar yadda na ce muku, za mu ci gaba da kawo bidiyo ka. Akwai wasu waɗanda haushi na karnancin siyasa ya sa sun manta rayuwar da suka yi baya. Misali, kullum ya ka tashi magana, za a yi magana Mai Dalili, marasa dalili, wane ne, wane ne, wane ne. To a gaskiya fi sabilillahi, ni in ni ne yau zai ban taɓa magana a kai ne ba Mai Dalili, saboda yau idan ya kalli bidiyon nan ya san wanda zai yi magana, ya san wanda yake maganan. Kuma magana ta hankali, mu mutanen Tawa an zalunce mu da kullum idan aka yi maganan Mai Dalili. Don ni wallahi tillahi summa tillahi, lokacin da ya tahi Yamai ya zamna yana sai da ruwan sanyi kahin Bazoum yake cin mulki, a lokacin nan ne na ji ana ce mai Mai Dalili. Ni Abdulkadir mun ka san shi, Muhammad Abdulkadir muka san shi. Yau idan ya ga bidiyon nan ya san wanda yake wannan magana, ya san kuma kowane ne gare shi, shi wanda yake wannan magana. Saboda ko ba komai, Abdulkadir yau fiye da shekara 20 da na zauna tare da shi, zama irin kuma wanda ake kira zama, zama na amintaka, zama na girma da arziki, zama na mutunci, zama na ci gaba. Saboda mun yi aiki tare kusan shekara 10 muna aiki tare da ni da shi. Waɗanda sun sani sun san menene nake faɗi a kai. Mun yi aiki tare da Mai Dalili, wanda ana zalunta mutanen Tawa kullum ana cewa Mai Dalili ɗan Tawa ne, marasa dalili ɗan Tawa ne. To ina mai tabbatar san ma mutane, ni dai ba mai zuwa faɗa min Mai Dalili, wallahi tallahi summa tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Hatta da shi hambararren shugaban ƙasar da yake kariya ba zai faɗa min wane ne Mai Dalili ba, saboda mun yi aiki tare da shi. Na faɗa muku sama ga shekara 20 ne nake magana, saboda mun haɗu da Abdulkadir a shekara ta 2013, 2013, 2014 muka haɗu da shi. Ya zo daga Yamai da 'yan kayansa da takalminsa da 'yan manasa a hannu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in na yi sharri to Allah ya kama ni, Allah ya bashi haƙƙi ne a kaina. Mun haɗu da shi, mun zamna. Kai ni ba mai faɗa min Mai Dalili, saboda wallahi tallahi summa tallahi ni nake zana suna idan Mai Dalili aka aihu gida ne, ni nake shugabancin aure idan aka aihu gidan Mai Dalili. Sannan billahi lazi la ilaha illa huwa, duk dangantakar gatau da Mai Dalili, wallahi tallahi summa tallahi ban taɓa ganin ɗan uwan Mai Dalili ba, kuma shi ba haifaffen Tawa ba ne, amma ban taɓa ganin ɗan uwa tai ba. An ce ɗan jihar Agadez ne, wanda idan Allah ya haɗa ka tare da zama da mutum ba dole sai ka yi irin wannan bincike ba, musamman mu a nan jamhuriyar Nijar ba mu da irin waɗannan abubuwa. Ni ina mai shugabanci, shi ya san abin da nake faɗi, wallahi ba zai yi mai ƙarya ba, ya san abubuwan da nake faɗi har ya zuwa lokacin da ita marigayiya Hajiya Hauwa Abdu da ya zo Tawa ya so a ɗaukai aiki inda muke yin aiki. Ƙanan mai ma'aikatan Mustapha Alhaji Abdu yana nan raye yana ji na. Ya ce ni ba zan ɗauke ka aiki ba Muhammad, sai na kira Hajiya, tana lahira yau, in ƙarya nake mata sai Allah ya tambaye ta haƙƙinta akan na yi magana ta akai. Ya ce ba zan ɗauke ka aiki ba sai an tambayi Hajiya, saboda na san matsalar da ka samu da Hajiya daga Niamey da kashi kuma an dawo nan Tawa za a ci gaba da aiki kan dawo Tawa. Aka kira Hajiya, Hajiya ta ce ma shi Mustapha Alhaji Abdu, ita Hajiya Hauwa Abdu ta yi ma ɗan 'yan majalisar dokoki a jamhuriyar Nijar, Allah ya ji kanta da rahama. Aka ce ma Mustapha Alhaji Abdu, ta ce mai ruwanka, ni dai kai ne na ba shugabanci, in ka ga dama ka doke shi kai ka sani, ni dai cin amana da ya min na bar shi da Allah, wallahi haka akai. Mustapha aka zo muka yi magana aka ɗauke shi aiki, amma kuma daga ƙarshe dai cin amana ya zamto. Ya koma wata ma'aikata madadin ma'aikatar da muke aiki tare da mu da shi, kuma ya ce ita ma'aikatar da muke aiki tare da shi ya koma can wurin zaginta na cewar ba wata ma'aikata ba ce, kaza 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 kaza. Daga nan su ma ban sa abin da ya haɗa su ba, nan ba zan zalunce su ba, ba zan zalunce shi ba, ban sa abin da ya haɗa su. Lokacin da ya fara tahiya cin kasuwan nan daji da bamban galase da yawur, ina cikin waɗanda suka ba shi shawara. Saboda mi? Saboda akwai matsala tsakaninsa da mata ta, an ce ta rasu, ban sani ba, Aishatu ake ce mata, Allah ya ji kanta da rahama, an ce ta rasu. Ita ce matar da wallahi in ta sa shi kubuli cikin gida ta ce ba zai hito ba, wallahi sai na zo. Akwai ne, akwai Malam Hamza dan mai daji, yana nan Tawa da rayuwa ta. Kowa ya san shak Malam Hamza, limami na masallacin Juma'a na Kufantawa. Sai Malam Hamza ya zo ya yi lallashin Aishatu, sannan ta bar shi ya hito. Ta ce bai sallah, ƙa'ida ne ta ce bai sallah, malami shi mai hwada. Wallahi akwai Malam Hamza yana nan Tawa da rai ne, ba wai ina ƙazafi ne ba ko wani abu. Wannan bidiyon na san Malam Hamza zai gan shi.
Akwai Malam Hamza da rai da Malam Hamza ya kirawo shi ya sa shi gaba, ya ce mai an ce baka sallah, kuma kai ka ce matsayinka na musulmi. Iya ce a'a, ce ana ta kai shi, ce mai a dibi cinanka. In an ka dibi cine ne dauda a cinansa, in shina tsaye shina murza dauda haka, dauda tana zubowa, dauda tana zubowa, dauda tana zubowa. Wai ni ina faɗi abin da na sani, kuma wallahi in na yi mai ƙarya, na san akwai lahira. Ko a duniya ba mu haɗu ba, ni na san akwai lahira. Amma cin mutumcin da yake ma shugabanni ya yi yawa. Cin mutumcin da yake ma Abdurrahman Tchiani ya yi yawa.